Ko ba komai ma ai ya ƙware shi. Ka gani, ya ƙwari wannan ɗin. Walamma qasastu a ru'yati, wato ru'yataini li Shehi Muhammad al-Bashir, sai ya ce da na karanta wannan, na gaya ma wayannan ru'uyoyi guda biyu ne Shehu Bashir, ƙala, sai ya ce alhamdulillah, sai ya ce to na gode wa Allah, haza huwal ismul ladzi qultu laka, shine ismin da nace ina neman izini in laƙana maka. Faqad talaqaituhu min Allah ta'ala, talaqaituhu min Allah, gashi nan ka karɓa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma baqiya li illa an aktuba laka sanadu, sai ce ba abin da ya rage sai ya rubuta ma sanadinsa. Ka gani, sai ya rubuta sanadinsa, ni wane na laƙanawa ne ismi kaza, ni kuma kamar yadda shehi na wane ya laƙana. To kaga kenan shine wannan na bacci. In ba haka ba ai ba shi ya laƙana min ba, wannan na baccin ne ya laƙana min. Sai ya ce bari in rubuta ma sanadin. Kaga shine dai a baccin ya zo ya laƙana masa. Sai ya rubuta masa laƙanin har zuwa kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ila Rasulillahi sallallahu, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sanadan akwai su kamar sanadan hadisi, amma su al'awwaluna na farko, sahabbai da tabi'ai, sun ɓoye su sai wanda ibi wannan hanya. Ba ɓoye ilimi suka yi ba, a'a, in dai ka faɗo hanyar a buɗe yake a wurinka. In neman hadisi ka zo yi sai su baka hadisi ka tafi, in fatawar fiqhu ka zo yi sai su baka ka tafi. In ko ka ce ka zo tazkiyatun nafs, hadisai na san su, fiqhu karatu ko yaya ne ni na ka karanta ya isa, ni tazkiyatun nafs, zai ce to zauna, kai kana da aiki babba, ka ji yanda abin yake. Haka ma har zamanin sai da Abdulkadir, ka karanta tarihinsa zaka gani, karatu ka zo ko ka zo ka shiga sha'aninmu ne, sai ya tambaye ka. In ka zo ka shiga sha'anin ɗariƙa ne, sai ce to gashi nan, ya je ya zauna ɗan wata kaza, a koya ma alguniya, a karanta ma kaza na abubuwa na sharaɗan ɗariƙa, sai ka zo ka shiga aiki. Haka abin yake. Akwai sanadin har yanzu har zuwa kan Annabi, ba ƙarya ake ba, ba kaza aka yi ba, a ɓoye yake. Wanda ibi hanyar nasa ne sai ya bi. Su ma sahabbai haka ne a wurinsu, ba kowane irin abu ba ne ake baiwa ammatin nasi. Wai wasu suna cewa wayan an faɗi wannan ana tuhumar Annabi da ya ɓoye ilimi. To za ka baiwa mutum isimi ya ja mala'ika ya sauko a gabansa ne kawai don ya musulunta? Ka gani, wani in mala'ika ya sauko a gabansa ai ba mutuwa ba, ko ganinsa ma ba za a yi ba, ɓacewa zai. Amma Annabi ya san wanda zai ga mala'ika kuma ya magana da shi, kuma ya ba ga shi nan irin sai Imran bin Hussein, sai ya bashi ismin ya ce to akwai ma wani mala'ika, ja wannan banda wani da ka sani, shi ma zai zo. Kuma shi kenan sai ya fito ya ba masu karɓa hadisi. Kuma kowa ya sani ai Imran bin Hussein yana ganin mala'iku. Abdullahi bin Abbas ma Annabi cewa mai ina ga fa ba za ka mutu da idanka ba, saboda kai da mala'ika ya zo sai ka ce min ka gan shi. In dai Jibril ya zo sai ya ce ai na gan shi, shi ne kuka tsaya da shi ɗan. Yace kana ganin sa? Yace kai fa kanka mutu sai idanka ya makance. Kuma Abdullahi bin Abbas ai kafin ya rasu ya makance. To irin wayannan kamar sauran musulmi suke ammatin nasi. Ka gani, su sahabbai suna da makaiwa matuƙa wurin ɓoye sirri, kuma kowa ya shaida ne akan su Sayyidina Umar da suke abu na kashafi, ya tura sariyar yaƙi har su je su dawo suna kan idansa. Ya inganta a tarihi, ya inganta har su je su dawo, duk abin da ya faru a hanya suna kan idansa yana ganin su. Kuma shi kenan sai ka bewa wani abin da shi ya karanta zai dinga gano Legas daga nan. Haka kurin a ji mutum ya tashi ya kama ihu. To ai dole ne mutum ya ga bangon ɗakinsa yana matsa kaza, ai ihu zai kama, kuma kai ka cuce shi. Kuma duk daga Annabi ne, kowa da aikinsa. Ba hadisi ne kawai ilimi aka riƙa daga Annabi ko Ƙur'ani ba, da irin wayannan abubuwa. Ka gani? Kuma da bayan Allah suna nan yanzu, yan bindiga na yan Boko Haram ɗin akwai wanda wallahi kawai da ya musu tsinuwa ƙwaya ɗaya duk mutuwa za su yi, ba su kai gobe da safe ba. To amma tunda an ce ƙarya ne ba abin, dole ne Allah ya bar bayi da masifarsu, waɗanda suke kashe ta in ta taso ya ce a bas a ƙyale su su je su ji da masifarsu, tunda sun ce ƙarya ne sai a ƙyale mutane.
Amma yanda wannan ya ga mala'ikan nan da sifar zaki ne, har gobe har jibi har gata ana yi, ana gani, kuma ana umartar bayi daga cikin bayi, ku ɗauke musiba kaza da ta zo. Annabi ya faɗa akwai daga bayi wanda Allah yake ɗauke musiba da su. Hadisi, wannan zakin in ya ce gari kaza ana faɗa, maza ka tashi ka je, za a dakatar da faɗan yanzu, sai a yi. To amma yanzu musibin sun mamaye saboda me? Wasu sun zo sun ce ai kai ya waye, an daina musu bokantaka. To amma ai kana kallon ɗan Boko Haram zai zo ya harbe ka, ba yanda za ka yi, ba ruwansa da wayewa kanka. Allah ka sa mu dace. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.